Ɗibarsa ta motsa, ya ji cewa lallai an faɗi wani masoyinsa wanda yake jin cewa zai ba da ransa da dukkan abin da ya mallaka a kansa, sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata 'yan uwa mu ci gaba da wato sadaukar da rayuwarmu da lokutanmu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umaru, abin da ya faru tsakaninsa da shalin jiki ne da ruhi. Duk lokacin da aka rusa ruhi jiki, to wannan jikin ya zama mushe abin. To hakan nan dukkan zuciyar da ta rasa soyayyar manzon Allah, to wannan zuciyar rusasshiya ce. Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Umar: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Yake cewa, ya Umaru, a ɗaya daga cikin ku ba zai taɓa yin imani ba, ba zai zanto cikakken mumini ba har sai shi da komai a cikin wannan addinin. Shi yasa wani balarabe shi da komai a cikin wannan addinin. Shi yasa wani balarabin ƙauye da ya zo ya samu shugaban sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullahi, mata sa wai ya manzon Allah, yaushe ne tashin kiyamar nan?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, "Ka ko san me ake ce ma tashin kiyama? To ma za a tattala me ka tattala mata har da kake tambayan tashin kiyama? Ka san me ake ce ma tashin kiyama?" Ranar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin cewa kowa yana ta shi, ka duba soyayyar uba da ɗa da mahaifiya da ɗanta.